Littafin Masifaffiyar Sha'awa kashi na uku. Ƙafafuwanta ɗaya ta ɗaura a kan bedsheet, ƙafarta ɗaya a ƙasa, ta buntsuro ɗuwawuwanta ta baya. Dama Hajiya Bahijja ba dai ɗuwawuwa ba, irin matan nan ne masu manyan manyan ɗuwawuwa, amma bata da manyan nonuwa sosai. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Suman tsaye Najib ya yi ganin yadda ɗuwawuwanta ke marmari. Ga wata kyakkyawar budurwa ta yi lean down ƙasanta, ta saita bakinta daidai ƙasan Hajiya Bahijja tana tsotsa, sabida ƙafar Hajiya Bahijja da ke kan bedsheet shi ya ba wa budurwar daman tsotsan ƙasan Hajiya Bahijja da kyau. Ta saka hannunta ta ɓalle duka ɗuwawuwanta. Hajiya Bahijja sai faman ihu take yi, "Wayyo daɗi, wannan kalar santi ya yi mun daɗi. Nafi, wayyo daɗi, Aish sha mun da kyau, wayyo ƙasana, Aish, Aish." Haka Hajiya Bahijja ke ta yin ihu daɗi, inda a nan take Najib ya ji kamar shi ne yake tsotsa, tuni ranshi ya biya. A nan tsaye ya cire komai nashi kamun ya ƙarasa inda suke. Ba su ma san ya shigo abun shi ba da ke tsaye ya maƙale jikin ɗuwawuwan Hajiya Bahijja, kana ya saƙalo hannunsa yana ɗan daddanne mata na shanunta. A bazata ta ji abu daɗi ya ƙaru, juyowa ta yi, da gani ta aza bebin daɗi ce ta fito daga ɗaya ɗakin tana ta wasa da na shanunta, amma sai ta ga Najib ɗansu, ɗan aminiyarta. Kunya ta ji ya kama ta, amma ina, daɗin da take ji a yanzu kunyar nan ba zai yi amfani ba. Shi ko ido ɗaya ya kashe mata tare da kai bakinsa kan lips ɗinta, ya ga Nafi ta saka yatsarta ta gwale ƙasarta da kyau, ta ƙara zura harshenta ciki tana zaƙulowa Hajiya Bahijja ƙasarta. Gigicewa ta ƙara yi ta fita hayyacinta, "Wayyo yarona zai kashe ni daɗi, wayyo ƙasana, wayyo na shanuna, Aish tare da beluna, wayyo, wayyo Allah daɗi, Aish wayyo daɗi, zan kawo, ƙara tsotsa Aish," ta faɗa tana ƙara danna wa Nafi tana wangale mata ƙasanta sai da ta kawo, kana Nafisa ta miƙe tsaye. Sai a nan Najib ya ƙare mata kallo. Nafisat doguwa ce mai manyan breast da hips, akwai kayan aiki sosai ba laifi. Cikin zaƙuwa Najib ya koma kan kujerar da ke ɗakin, ya yi zaune tare da jingina bayansa da kujera, ya miƙe ƙafafuwansa. Ita ko Nafi tattakawa ta yi har ƙuryar ta ware ƙafafuwanta a kan wurin zaman kujerar tare da raba su biyu. Ta sa Najib a OC tana tsotsar ƙasan shi, tana tsotsar kan kaciyarsa. Gwale ƙafarta ya ƙara yi sosai a kan bakinsa. Najib kamar ba shi ba, aiko ya samu abin da yake da buƙata. Ɗuwawuwanta nan sai juyi yake yi hannayensa biyu, kana ya ƙara dannawa a ƙasanta, a bakin shi ya shiga tsotsarta yana tura harshensa ciki. "Aish wayyo ah daɗi, wayyo aish daɗi." Ba tare da ya faɗa ba tana banƙarewa tare da ƙara gwale ƙafarta yana ƙara leƙa ƙasanta, tana ƙara murza masa kan lips ɗinta. Hajiya Bahijja kuwa ƙasa ta yi lean down ta kama kan kaciyar tana lailayawa da hannunta tana jijjigawa har tubel ɗinta kamun ta zuba kawai ta ɗaura sandan girmansa a kan maranta, a kan kaciyarsa ta ƙara kaiwa bakinta ta ƙara cusawa, yayin da shi ko ke famar tsotse mata ƙasanta. Gabaki ɗaya sun haukace a ɗakin, baka jin komai sai ihun Nafi da gurnani na Najib, domin baki ɗaya.
Kowanne yana jin abin da yake ji. Ash wash wash daɗi, wayyo ash, ah baby, wayyo daɗi ya yi min yawa, ah. Haka suke ta yi har Nafi ta yi releasing. Kamun wannan lokacin Hajiya Bahijja ta ƙara kamuwa, wannan ya sa Nafi sauka. Hajiya Bahijja tsaye a kujera tare da danna kan kaciyar Najib a ƙasanta, ta shiga sama da ƙasa tana ihu tana murza lips ɗin shi. Ita ko Nafi na murɗa tubel ɗin shi da don na shanunta. Hajiya Bahijja ai ko ba ɗau lokaci ba suka kawo a tare ita da shi, suna ihu suna ƙanƙame juna. Sun jima a haka kamun su miƙe cikin jin daɗi. Najib ya ce, "Mami, kina da daɗi fa, ƙasanki akwai ruwan daɗi sosai, za ki ƙara min anjima in na dawo?" Murmushi ta yi ta ce, "Ai habawa, mu ma ai mun iya ai kuwa, kai ma ai kana da daɗi sosai. Ka zo kawai za ka ci sai ka ƙoshi, ai ni kan ina nan ko da yaushe." "Wow mami na, thank you. Bari in je, na san mommy na tana can tana jira na, domin ita ma a hannu take," ya faɗa yana kashe ido ɗaya. Murmushi ta ce, "Gaskiya ne yaro na, bara na turo maka yarinyar," ta faɗa tana dokawa bebin daɗi ƙira. Aiko ba a fi minti 5 ba ta shigo. Yarinya ce black beauty, black beauty ce, ga ta da diri masha Allah. Cikin barikanci ta ce, "Gani Hajiya." Bata ko damu da halin da ta kalle su ba tsirara haifuwan uwarsu. "Ok baby, wannan yaron shi zai kai ki inda wanda na ce miki tana son ganin ki." Ta ce to kawai. Ficewa suka yi, ba su zame ko ina ba sai bedroom saboda suna je su je su yi wanka kafin su wuce. Wannan kenan. Su Absar suna isa gida ya fita ko ta kan Arsenal bai bi ba, domin ita ma haushinta yake ji. Ita kan tana fita part ɗin Giransi ta wuce abunta. A can ta samu Munirat suka zauna suna ɗan hiransu. Sai dai ta yi kamar za ta faɗa wa Munirat labarin abun da ta riƙa a dogon ya Ebi mai numfashi, kuma dai sai ta fasa. Amma har yanzu numfashin abun take ji a hannunta yana mata sama da ƙasa. Yana shiga ya ba wa Gimbiya Sulaisa saƙonta, kana ya zauna sabida wurin da Sheikh Jalaluddin ke nuna masa kusa da shi. Zaunawa yana sauraron me zai ce, sai da ya ƙare musu kallo domin dukkansu suna zaune a falon. Gyaran murya ya yi kana ya ce, "To alhamdulillah, abin da ya sa na tara ku a nan shine jibi in Allah ya kai mu zan tafi Dubai, za a duba lafiyar Absar, kana na bar ku a can ku ƙarasa karatunku sabida na sama muku wata makaranta mai inganci a can, sabida haka ba na son wata magana. Umarni na baku ba shawara ba, kun ji ko? Tun yau ina so ku fara shiri saboda jibi za ku wuce. Allah ya kai mu." Duka suka amsa da amin ba don ransu ya so ba suka miƙe suka bar falon. Shi ko Sheikh Jalaluddin ya ci gaba da duba Gimbiya Sulaisa yana yi mata bayanin yadda makarantar take. Suna shiga gidan, Najib ya ja wannan budurwa har bedroom ɗin mamansa yana nuna mata ya ce ta shiga, shi ko ya juya ya tura ƙofar. Tura ƙofar ta ta shiga. Kwance ta ga Hajiya Lubna tumbur ta gwale ƙafafuwanta tana tura yatsarta a cikin ƙasanta sabida matsanancin sha'awar da take damunta. Murmushi bebin daɗi ta yi tana mayar da ƙofar ta rufe tare da shiga ta buɗe ta tuɓe kayanta duk ta shiga takawa zuwa kan bed ɗin. Kan bed ɗin tana murmushi. Hajiya Luba na dawowa ta ga kyakkyawan budurwa Zuciyarta ke marari, duk da cewa gani ɗaya ta yi wa Arsenal ya shafe sha'awar wannan budurwar da ta gani a pitch, amma yanzu a halin da take ciki ko wanene za ta ba shi dama saboda ƙasanta ya samu sauƙi. Cikin sauri wannan budurwar ta ƙaraso gun da Hajiya Luba ke kwance ta tale ƙafafuwanta tana tsotsar ƙasanta. Hannu Bebin Daɗi ta ɗora a kan ƙasan Hajiya Luba tana shafawa tana zabgawa tana zuƙa yatsanta a ciki. Kafin ta yo sama ta haɗa bakinta da na Hajiya Luba tana bata wani zazzafan kiss na fitar hankali. Numfashi Hajiya Lubuna ta ja jin saukar bakin Bebin Daɗi a kan lip ɗinta tana sucking ɗin shi tare da lailaya mata ɗaya, ta yi ƙasa da ɗaya hannuwanta tana shafa ƙasanta tana zura harshenta biyu cikin nata tana sucking nashi tare da murza 'yar dabinonta wanda ya sa Hajiya Luba sakin ihun daɗi, "Wash Allah, oh daɗi," tare da ƙara wangale ƙofar ƙasanta yadda Bebin Daɗi za ta ji daɗin yi musu da kyau. Cikin fita hayyaci, "Wayyo ni Lubuna, daɗi nake ji." Ganin duk ta haukace ya sa Bebin Daɗi janye bakinta da lips ɗinta tana mai ƙara gwale ƙafar Hajiya Lubuna sai da ta ƙara buɗe ƙasanta. Kallo ta masa tsaf yadda ƙofar ke tsaye sai fitar da ruwa yake yi har da 'yar dabinonta ke wani ɗan muimui. Harshenta ta saka a daidai inda ta ga yana motsi a ƙofar ƙasanta Hajiya Lubuna tana latso wurin tare da kama inda ƙafafuwanta ke mata kala-kala haka. Ta sakar mata wani mayen kiss wanda ya sa Hajiya Lubuna sakin wani gigitaccen ihun daɗi sai da ɗakin ya amsa sabida ba ƙaramin shigarta kiss ɗin ya yi ba. Kana Bebin Daɗi ta zura harshenta tana kama 'yar dabinonta ta sassauta bakinta a daidai wurin tana zagaya harshenta a kan 'yar ƙasarta da ta tsuke baki ɗaya ita tana zabgawa tana tare suka ƙarasa su biyun cikin ƙofar still bakinta na riƙe da 'yar dabinonta tana lailaya ta a ciki. Wani irin zillo Hajiya Lubuna ta yi tana faɗar, "Wayyo daɗi, wayyo, wayyo yar ash yar za ki kashe ni, daɗi ya yi min yawa, wayyo." Murmushi Bebin Daɗi ta yi ganin Hajiya Lubuna na neman sumar mata ya sa ta zare bakinta tare da ƙafafuwanta Hajiya Lubuna biyu duka ta shiga tsakiyarta a yadda ƙafafuwan Hajiya Lubuna ke ware ɗaya na ganin gabas ɗaya na ganin yamma, ita ko ta shiga tsakiyarta sai nata ɗaya ƙafafuwan ɗin ɗaya na ganin kudu ɗaya na ganin arewa, sai ta yi kamar za ta zauna a kan Hajiya Lubuna amma ba ta zauna ba sai ta haɗe ƙofar ƙasansu duka wuri ɗaya. Daidai ƙofar ƙasan Hajiya Bahijja daidai nan Bebin Daɗi ta ɗora 'yar ƙasan Hajiya, ita ko a tsakiyar Hajiya Lubuna na daidai ƙofar ƙasan Bebin Daɗi sai ta fara gogawa tana yi tana yi baya cikin sauri-sauri. A take ƙasansu ya haɗe wuri ɗaya kowacce tana fidda ruwan daɗi da ruwan ɗumi. Habawa ai a tare suka saki ihu suna ƙara haɗe ƙasansu waje ɗaya kamar za su haɗe waje ɗaya cikin daɗi. "Wayyo daɗi ash, wayyo yarinya kina da kayan daɗi wallahi kina iya, wayyo Allah, wayyo daɗi, wayyo ƙasa na."
Wayyo Allah, karki, wayyo Allah, karki, wayyo Allah, karki sumar da ni, zan mutu. Wannan daɗin ashe a baya ba komai muke yi ba, ga asalin yadda ake yin kayan daɗi. Wayyo daɗi, Hajiya zan, Hajiya, Hajiya, Hajiya zan mutu. Wayyo Allah, wayyo ruwa, ah, wayyo Allah, wayyo Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.